Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallimu ajma'in wa man tabi'a bi ihsan ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Masu bibiyar mu a shafukan mu na Facebook, YouTube da TikTok, muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Yau wani sirri ne muke so za mu bayar da shi insha Allahu ta'ala, wanda alfarmar Sayyidina Rasulillah wannan sirrin zai yi matuƙar taimakawa in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so yarda. Saboda a Alƙur'ani waraka ne akan dukkanin cuta da take damun a ɗan adam, kowanne irin mutum ne. Matuƙar ka yi tawassali da Alƙur'ani, to bi jahi sayyidil anam za a ga an samu lafiya, an samu biyan buƙata. Wannan sirri ne za mu bayar da shi akan magidanta wanda ba su da abincin da suke iya ciyar da iyalansu, ba sa iya wadatar da iyalansu wajen ɓangaren abincin da za su ciyar da su ko su tufatar da su. To wannan sirrin za a riƙe, alfarmar Sayyidina Rasulullahi za a ga abin mamaki. A suratul Shita ake rubutawa, za mu bayar da misalanta a karance. Bismillahir rahmanir rahim. Li ilafi Quraish ilafihim rihlata shita'i was sayf falyabudu rabb hadhal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sai ka rubuta kafa 75, 75. Idan aka rubuta kafa 75, sai a wanke rubutun. Ana yin wannan sirrin kamar tsawon kwana 3 ko sati ɗaya. Idan aka wanke rubutun, sai ka sami tukunya, an ɗora tukunya na girki a gidanka, ko a gidanku. Idan kai baka da iyali, kana so ka taimaka da mahaifinka ne, ko kina so ki taimaka da mai gidanki, to ba ma tare da ya sani ba. An yi rubutun a suratul Shita'i kafa 75, sai a wanke a sanwar da kika ɗora, ma'ana a tukunyan da aka ɗora aka zuba wannan ruwan, sai a ɗauki wannan rubutu da kika yi na suratul Shita'i kafa 75, sai a zuba a cikin wannan ruwa da za a girka abincin, imma shinkafa ne, taliya ne, makamantansu dai, duk dai irin abin da Allah ya hore maka za ka girka a gidanka. To sai ka zuba wannan ruwan rubutun, a haɗa a girka, a yi kamar kwana 3 ko sati ɗaya ana yi. Kowa a bashi abincin ya ci. Alfarmar Sayyidina Rasulullah za a ga abin mamaki. Allah Tabaraka wa ta'ala zai hore maka abin da za ka ciyar da iyalanka ta hanyar da ka sani da ma hanyar baka sani ba, kuma ta kyakkyawar hanya, ba mummunar hanya ta haramci ba. Na gode, iya nan nake so zan takaita akan wannan bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Sai mun haɗu a gaba insha Allahu ta'ala. Haza wassalam.